To yaya za a iya yi, kuma yaya ake yin kaciyar mata, kuma a wane lokaci ake yi? Lallai ana yi wa mata kaciya, jama'a. Na ɗaya kenan, sunna ta tabbatar da wannan. Al'imamu Abubakar Ibn Sunni ya ruwaito hadisai ingantattu a cikin littafin shi mai suna ainihin Amalul Yawm wal Laila. Al'imamu Shaukani ya tabbatar da waɗannan hadisai hakanan a cikin littafin shi Nailul Autar, haka Ibn al-Qayyim a cikin littafin Tuhfatul Wadud. Kaciyar kuma ana yin ta a ranar 7 ne, jama'a. Idan matarka ta haihu yau, sai ka lissafa kwana 7. A wannan rana za a aske kan yarinya, mace ko namiji, za a kawo za'afaran a shafa a kan, sannan kuma sai a ainihin yi mata kaciya. In namiji ne ma a yi mishi kaciya. Ya ake yin kaciyar? Yan boko da likitocin zamani da basu san kaciyar musulunci ba sai suka koma suna suka. Kaciyar mu ta musulunci ta sha bamban da arna da suke yin kaciya a jihar Edo, wadda suke samun wani kwarfin ƙarfe suna fafake gindin mace. Ba haka ta musulunci take ba. Ta sha bamban da kaciyar da ake a Uganda da Tanzania. Kaciyar musulunci, jama'a, ko da ba wanzami kai ne ba, in aka nuna maka zaka ga abu ne mai sauƙi a yi ta. Amma da yake abu ne da ke da alaka da ƙwarewa da lafiya, to a samu ƙwararren wanzami ya yi. Wato aka haifi ya mace, ranar da ta kai kwana 7, wannan zanko da ke farjinta, wannan nama da yake tsakiya, sai a ɗan tankwara shi dama haka kaɗan da hannu. To daidai ƙasa ɗin nan, daidai wannan gefen, akwai wasu abu kamar ƙwallon lemun tsami yake, lemun tsami ko lemun zaƙi haka. Su ne ake ballakowa, sai a yanka da reza ko da aska, ko kuma tantanin ma in ya zambe da ƙarfi sai a bulluko su, sai a cire su. Dama da hagu haka waɗannan ƙwallayen abubuwa suke, kamar ƙwallon lemo suke. Na biyu, daidai kan zankon tsakiyar kuma akwai wani ɗan nama ko ɗar fata haka, kamar yadda kaga hancin dabino, haka ake sawa a ɗaye ta. To ƙwararrun wanzamai, jama'a, da hannu suke wa mata ma irin wannan kaciyar in suna yara, saboda fatar su bata da ƙwari. Da hannu za su sa kawai sai su matse, sai ku ga 'yan waɗannan abubuwan sun fito, sai su ciccire su. Nan kuma sai su sa sai su ɗaye, kamar 'yan fata ce. Waɗannan abubuwa guda biyu gefe da gefe da ke 'yan kamar ƙwallon lemu haka, girma suke sai su zama ƙari, sai su fito, sai su ainihin daddafe farjinta dama da hagu. Na ɗaya kenan. Na biyu, wannan fata da take kan wannan zanko, ita kuma bushewa take, sai ta zama kamar wani busasshen tantani. To ita ce sai malamai suka ce sai ta haifar wa da mace ɗayar ɗabi'a guda biyu, ko dai ƙin namiji, saboda in namiji ya je zai saka azzakarin shi a farjin, sai waɗannan abubuwan su rinka mata zafi, sun zama kamar wani gyambo ne, kamar wani ciwo ne. Ko kuma sai su rinka mata ƙaiƙayi, ba za ta ji daɗi ba sai namiji ya sadu da ita. Don haka sai zama tutur da'iman abadan sai ka ganta tana son jima'i. Jama'a, kun fahimci illar da ke cikin rashin yi wa ya mace kaciya ko? Kuma kun fahimci muhimmancin da ke ciki. To abin da ya faru, jama'a, mu fa nan ƙasar musulunci muke, dama can mu arewa mata kaciya irin ta musulunci, amma 'yan boko ba su sani ba. To amma sun je sun ga irin kaciyar da ake a jihar Edo. Yarinya sai ta gama NYSC, jama'a, ta kai shekara 30, sai a koma sai a kafe ta, a buɗe ta, a tattale ta, sai a ɗaga ƙafafuwanta sama, sai a je a samo wani kwarfi a fara fafarta, jama'a. Sai a zo a ɗauka, sai a ce yanzu ku dubi yadda ake wa ba musulunci ba, wannan ta maguzawa ce, ta jahiliya ce. Kun ji ta musulunci ga ta can. Saboda haka 'yan boko, ku daina haɗa maguzanci da musulunci. Dan da mutum ya je ya karanta likitanci, sai ka ji ya fara kyama wasu abubuwa. In ka tambaye shi sai ka ga bai san haƙiƙanin yadda musuluncin ya kawo da kuma shi yadda yake suranta abun ba.
Me clitoris? Clitoris wato shine wani abu kamar da ku gan shi, wannan type 1 ɗin. Ga type 1, za ku ga a sama green inda aka sa type 1. So type 1 ɗin a nan clitoris yake. Bincike ya nuna a jikin mace shine kaman wajen sha'awarta. Pleasure zone kenan na mace. Kamar inda namiji kan gaban shine pleasure zone ɗin shi. To bincike ya nuna cewa wannan clitoris ɗin na mace Har ya fi gaban namiji sensitive. Wato har ya fi gaban namiji ma sensitive. So shi yasa a mata da yawa wanda aka musu wannan kaciyan, sha'awa ma ba wai suna iya jinta bane sosai, saboda ba su san menene ba. Kuma a kashi mata da yawa, an ce more than 80% da ya hau kai, ba wai suna having orgasm bane, wato suna jin daɗin saduwa ta wajen saduwan aure, a su ta wajen stimulation in clitoris ɗin nan ne. To wajen kaciyan mata, kun ga wannan type 1 ɗin, to za a cire clitoris ɗin nan wajen sha'awar mace. Za a cire shi, cire shi ake yi. So shi yasa yanzu in na lura da wasu abubuwa da suke faruwa da mata, wata ce ita wai sha'awa ma kwata-kwata ba ta ji. Wani sa'in sai ka ɗauki history an mata kaciya, wasu basu ma san an musu ba, wasu kuma sun sani. Sannan na biyu kuma, kamar da ku gani a hoton, shi kuma za a cire clitoris ɗin, sannan kuma a cire abin da yake covering ɗin shi, kamar da ku gani a hoton nan. Bari in ɗan ƙara girman shi. Na uku kuma, kun ga clitoris ɗin za a cire, sannan kuma kalli gefen, wato labia minora. Labia minora shine labban mace na gabanta da yake ta ciki, wanda shine yake taimakan mace, yana rufe gabanta ba tare da wani abu ya shiga da bai kamata ba. So yana taimaka mace ya rufe mata. Idan kuka ga wannan, akwai type 2 guda biyu, akwai type 2A da type 2B. So amma idan kuka ga type 3 ɗin nan, shi ɗinkewa ma ake. A ɗinke shi, idan aka ɗinke shi sai a bar ɗan waje kamar inda kuka gani a wannan hoton. To ta nan al'ada zai fito, ta nan jinin, ta nan fitsarin mace zai fito. Kuma kada ku manta, ta inda fitsari yake fito yana daga ɗan sama fa. So idan aka ɗinke mace kenan, in fitsari zai fito sai dai dinga fitowa a hankali, a hankali, a hankali, a hankali fa. Ku kalli kuma na uku ɗayan, shi kuma gaba ɗaya shi kuma za a yi stitching ɗin shi, sai a bar ɗan waje ɗan kaɗan a ƙasan. To haka abin nan yake. So a nan ina so mutane su gane cewa yayin da mace aka kaman ɗinke ta ɗin nan, in ta zo ta yi aure za ta sadu na farko, za ta ji azabar zafi saboda wajen a rufe. A yau za mu magana akan vulvodynia. So menene vulvodynia, likita? Vulvodynia yana nufin wani irin zafi ne mata ke fuskanta a gabansu ta waje. Wato duk abin da zai taɓa wajen nan ta waje yana musu zafi. Wasu daidai su zauna ma, wato su zauna a zaune har tsawon wasu lokacin zafi suke ji. Wasu tafiya ma ba sa iya yi sosai saboda wannan zafin da suke experiencing. Wasu daidai da saduwa ma ba za su iya ba. Wannan lokacin da ya kamata yar uwa ki garzaya asibiti domin a duba ki, a baki magunguna, kuma a baki therapy in yadda ya kamata. Bai kamata a ce mace tana jin zafi yayin saduwa ba a ce normal ne, a'a, ba normal bane. Ko kuma haƙuri mace dinga jin wani irin zafi a wajen, lokacin da ya kamata yar uwa ki garzaya asibiti domin a duba ki. Nagode. A yau za mu yi magana akan vaginismus. So menene vaginismus? Vaginismus yana nufin yayin da mace za ta sadu ko kuma za a mata wani examination na gabanta asibiti, muscle ɗin wajen, wato tsokan wajen, sai su bi su haɗe su rufe wajen kif. Kuma wannan yanayi yana da bala'in zafi, saboda me? Mata da yawa ba za su iya saduwa a wannan lokacin ba saboda yanayin zafin wajen, kuma saboda yanayin ya riga ya matse. Kuma wannan ba abu ne da mace ta iya controlling kanta ba, ita kanta ba ta san ya yake faruwa ba. Amma abin da nake so shawara a nan shine mata ya kamata su je asibiti, ba lokacin da a ce ne a namiji trying ba, wato ya gwada ya gani. A'a, bai kamata a ce wajen yana zafi ba a koda yaushe, a je asibiti. Nagode.
Attentively.
Tell her o.
You are going to undergo that circumcision.
Dazuka, please.
Shut up your mouth.
Mama. Mama, don't call me. Do not call me, Olaku.
You are going to
Olaku, don't call me. Because I warned you. Olaku, this circumcision, you must do it.
Nonsense.
Mama. Mama.
See, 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 see. I don't have time for the both of you. I only came here to deliver my message and I am going. Rubbish.
Olaku. Look at where this guy even left this thing sef. Nwanyị mba no. We are here.
Shut up your mouth. Shut up your mouth. Son.
Listen, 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 listen. This won't take time. It won't take time. And you won't feel it after today.
Mama.
Keep quiet and stop wasting my time. I don't have
Olaku, calm down and relax.
Okay, okay.